أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda mai cikin ikon shi da kuma yadda shi gashi ya sake mai kai da mu a wannan maraice na 2 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 4, miladiya 2022. Karatun da ya gabata muna a cikin Suratul Araf, inda mun ɗauko da bayanai gwargwadon fahimta, lokaci ya yi, wanda yake yau za mu ɗora insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba yana cewa: ثم بين عاقبة من يتكبر في الأرض. Allah ya ci gaba yana bayanin waɗanda suka yi girman kai a cikin ƙasa, tahziran, domin a yi gargaɗi da jan hankali, libani Isra'ila, ga kuma bani Isra'il. Kai la ya amalu amala Fir'auna, don kasu yi aiki irin aikin da Fir'auna ya yi, don Fir'auna ba bani Isra'ila ba ne, yana cikin ƙibɗawa. To kuma duk waɗanda ya ta'azabtarwa, ya ta musu azaba, su ne bani Isra'ila ɗin. To kuma sai gashi jiko na Allah, Allah ya anshi mulkin daga Fir'auna ɗin. Allah ya miƙa ma waɗanga ƙibɗawan da aka yi ta yankan ɗiyansu cewa za su anshi mulki, sai Allah ya anshi mulkin ya miƙa musu. Karɓar mulkin da aka ba su, to sai Allah ya ci gaba da yi musu bayanin abin da ya faru ga Fir'auna, don kar su yi aiki irin aikin da Fir'auna ya yi wa shabahu da makamantan shi. Faƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba yana cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Na'am, sa'usrifu an ayati, Allah ya ce kuma zan juyar da ayoyina da la'ila ƙudurati, wato hujjoji na iko na, min almasnu'ati, na abubuwan da ake aikatawa, gairi ha da waninta. Gawa za a juyar da su? Allazina yatakabbaruna fil ard, waɗannan da suke girman kai a cikin ƙasa, bi ghairi haqqi, ba da wani haƙƙi ba. Bi an akhzalahum, Allah ya ce zan juyar da ayoyina, wato zan talalabantar da su, in ƙasƙantar da su, fala yatakabbaruna fiha, sai zan ba za su sake wani girman kai a cikin ƙasa ba. Wa in yaraw kulla ayatin, da za su ga dukkan aya, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Sun yi ta cewa a kawo musu aya mai gwadin cewar annabi annabin Allah ne, to da za a kawo ayoyin ba za su yi imanin ba. Sun ce don mi ba a ba su aya ba kamar yadda Musa aka ba shi aya? Ai shi Musa da aka ba shi aya, mutanen ba su yadda da shi ba. Sun ce don mi ba a ba su aya ba kamar yadda aka ba Annabi Isa? Ai Annabi Isa ma ƙoƙari su kai su kashe shi don ba su yadda da ayar da aka ba shi ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce da za a ba su kowace irin aya za a zo musu da ita, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Wa in yarau sabila rushdi, idan suka ga hanya ta shiryuwa, Allazi ja'a min indillahi, wadda yake ta zo daga wurin Allah, la yattakhizuhu sabila, ba za su riƙi wannan ta zama hanya gare su ba, ay yaslukuhu, ba za su shiga wannan hanyar ba. Wa in yaro sabilal gayyi, amma da za su ga hanya ta bata, yattakhizuhu sabila, za su riƙi wannan ita ce hanyar da ya kamata su bi. Zalika sarfu, wannan juyawar da aka yi aka ce sa'usrifu bi annahum kadzabu bi ayatina, an juyar da su ne saboda mi? Saboda sun kasance masu ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha gafilin, kuma sun kasance masu raukana ne game da ainihin ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Fala yatadabbarunaha, Allah ya kawo ayoyin, ya ba da bayanai domin a lura, amma kuma fala yatadabbarunaha, sai zan ba su lura da ayoyin Allah. A wa zakara hukuman aman, ya ambaci hukunci wanda a gamamme, generally, liman yukaddibu bi ayatin lahi, duk wani wanda zai karyata ayoyin Allah, ko na da ko na yanzu, ko waɗanda za su zo nan gaba, sai Allah ya yi hukunci gaban me. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce:
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, tabbas hakika waɗannan da suka ƙaryata ayoyinmu, sun ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, wa liqa'al akhirah, kuma sun ƙaryata haɗuwa da lahira, alba'afu, wato tashin alƙiyama, ba su yarda cewar akwai shi ba, wa gairihi, da abin da ya kama da shi, irin yin hisabi a ba kowa abin da ya aikata. To irin waɗannan habidat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci, sun lalace. Ma amaluhu, duk abin da suka aikata fi duniya, na dunan duniya, min khairin, na alheri, ya lalace, babu shi, ya abin nan. Kasilatul rahimi, kamar sadar da zumunta da suka yi ta yi, suna zuwa suna gano yan uwansu, suna sadar da zumunci, amma sun tashi lahira ba su da lada. Wa sadaqatin, za su zan suna ba da sadaka, su ɗiba su ɗauka su baya su ba mu buƙaci, amma kuma an tai lahira fala thawaba lahum, ba su da lada fihi, a cikin wannan aiki da suka yi. To ya kai ba su da lada sadar da zumunta da sadaka? Li'adami sharɗihi, saboda ba sun rasa sharaɗin, ba su cika sharaɗin da za a karɓi aikin nasu ba. Menene sharaɗi? Wa huwa iman, shine imani. Ashe don kaga Kirista ya zo ya ɗebi kuɗi ya gina rijiya, kai in kai ne za a ce mata sadakatun jariya. To shi bata zama jariya ba, waƙefa ce, iyakarta nan duniya. Za a ga almajirai bakin coci sun tsaitsaya suna jiran abin nan a hito don a ba su sadaka, kuma suna yin sadaka, amma kuma in sun tai lahira ba su da lada. Saboda me? Ga aikin ƙwarai an yi, amma kuma babu sharaɗi, shine imani. Kamar yadda muka gani, Allah maɗaukakin sarki ya sha faɗi, innal ladzina amanu, sai aka yi me? Wa amilu salihat. Ashe don an yi imani sai an yi aiki. In aka yi aikin kuma ba imanin, kuma ba a karɓa. Dole sai an haɗa biyu. Da mutum zai zo ya yi zamani ne ya ce ni na yi imani da Allah, na yi imani da ranar lahira, na yi imani da sallah gaskiya ce, na yi imani da zakka, duka komi ya yi imani, amma dai aiki abba ya yi. Kaga imanin. Sannan kaga ga waɗancan su ko suna ta ayyuka na ƙwarai, amma kuma ba imani, sai za aikin nasu ya zama mai haba an mansura, ya zama kamar ba a yi ba. Halin zauna irin waɗannan ba a saka musu da komai illa ma kanu ya amalun, face abin nan da suka kasance suna aikatawa min takzibi, na ƙaryatawa, wal ma'asi, da saban Allah da suke yi. To irin shi shine kawai ake saka musu da shi. Wa fi ma yati, ayoyi waɗanda ke tahe, bayanu halu qaumi Musa, za su yi bayanin halin da mutanen Annabi Musa suka samu kansu fi giyabihi, lokacin da Musa ya yi tahiya ya basu, ya tahi domin ya karɓo saƙon Allah, ila miƙati rabbihi, zuwa miƙatin da Allah ya sanya mai wani wuri inda ya ce ya je can. Wasu sun ce Ɗuru Sina, cewar ka zo nan wurin za ka karɓi saƙo.
Fahum wara'ahum kasu, su bayan Musa ɗin in kasu sai sun ka walwale, ai annaka in nakasu sai sun ka walwale alƙawalin da suka yi da Annabi Musa cewa ku riƙe ibada har in dawo, wa abdul ijla, sai suka koma suka ci gaba da bauta ma ɗan maraƙi. Kaga wanda aka bar shi ga addini ya koma ya ɗauki maraƙi ya ci gaba da bautar shi, kaga abin ya zama abin an yi ba a yi ba. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba yana cewa wattakaza.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Wattakazu qauma Musa, mutanen Annabi Musa sun riƙi min ba'dihi bayan tahiyar Annabi Musa, ai ba'da zahabihi ila manajati, bayan ya tahi wato wurin ganawa, sai suka riƙi min hulliyihim kayayyakin su na ƙawa. Wato sai suka je kamar yadda kisa ta gabata cewa sun aro kaya ga ainihin Bani Isra'ila, suka aro waɗannan kayan da suka aro na kwalliya ne, na ƙawa ne, allazi nasta'aruhu, waɗannan da suka aro min qaumi fir'auna, ga mutanen fir'auna, bi illati irsin, saboda wato wani dalili na angunci da za a yi bikin aure, don haka sai suka je aron kaya wurinsu. Fa baqa indahum, sai waɗannan kaya suka tabbata wurinsu. Bayan sun aro kaya an yi buki, sai kuma Allah ya halaka fir'auna da jama'ar shi, ga sauran kayansu a wurinsu, kwalliya, zinariya da sauransu. Sai ya mai da su ɗan butun butumi, ya yi shi kamar shanuwa amma busasshe wanda yake ya mashi baki, in iska ya huro sai yana bi ta bakin yana hita ta baya. To da an hura iska sai ka ji wannan ɗan abin da ya suranta musu yana "Ah." To shikenan sai kawai shi Samiri ɗin sai ya ce musu haza ilahu Musa wa ilahukum fanasiya, kai ku zo ga Allah kunan wurin, Musa ya mance ya mika ya ba Allah nan wurin. Shikenan sai mutane aka zagayo, da iska ya huro sai a ji dan maraki na wannan ƙara ɗin. Shikenan sai aka duka, kowa nan yake gabatar da bukatocin shi. Annabi Musa na can wurin karɓar saƙo wurin Allah wanda za a zo a gaya a karanta masu, su ko suna nan sun ɗane sun ci gaba da bautar ɗan maraƙi. Har zaman yanzu ga da nike magana akwai wani nau'i da cikin Indiya waɗanda yake har gobe suna nan suna bautar abin nan shanu, kwata-kwata ba su cinsa. Kuma idan suka ga ka buge sa har kuka suke, har hawaye su ne, saboda ubangijin su ne aka buga. To kaga akwai birkewa ƙwaƙwalwa. A to yanzu a ce ubangijin ka kai za ka je ka samo mai abin da zai ci, kuma wai duk bukatocinka na gare, kuma kai za ka kawo mashi abinci tunda son ga yin ba a mai ciyawa ba kaga, kuma wai kai za ka je ka kawo mashi ruwan da zai sha. Allahnka in ya ji kisa kai ne mai shayar da shi, in bai da lahiya ka ka biɗo likita ka zo a yi ma Allah allura. Anya akwai taɓa ƙwaƙwalwa. To har zaman yanzu ga suna nan ba su cin shanu, ba a bugun su gabansu, kuma wanda ya buga matsayin har laihi suke gani yayi, har lauyoyi suke ɗauka akan masu azabtar da shanu. Suna da lauyoyi, duk wata biyan su suke. Duk inda suka ga an cike ta haƙƙinsa to za su shigar da ƙara kotu a ta yi. To sai ya riƙe wannan ijilan sai ya saga hulahum minhu Samiri, Musa Samiri sai ya suranta musu ɗan maraƙi. Wa huwa min bani Isra'ila, shi Musa Samiri din ba cikin kabilar Fir'auna yake ba, yana cikin bani Isra'ila, amma dai munafiki ne. Eh, wa kana munafiqan, amma munafiki ne. Duk wani abin da bani Isra'ila suka kulla zai kwashe je faɗa musu Fir'auna. Jasadan, sai zan yayi shi da jiki irin na sha, timsalan yayi shi butun butumi, la suratan manqusha, bai yi shi da hoto mai zane-zane ba, sai dai kawai yayi shi da kala guda cewa maraƙi ne.
Ala jidarin, sai ya laƙama shi nan rabin katanga. Da ya aza shi akan katanga, shikenan sai mutane suka zo suka dahe na suna ta bauta. Wa huwa badalun min ijilin, wannan badali ne na da aka ce ijilan jasadan, to jasadan badalun ne na ijilan. Wato an yi wato ɗan maraƙi wanda aka yi ma jiki, wanda an mai jiki. Lahu huwarun, yana da wani sauti, sautin yasma'u, wani sauti wanda ake ji. Waƙara Aliyu, Aliyu ya karanta da Abu Sammaki, dukkaninsu malamai ne waɗanda masana riwaya na ƙira'o'i, sun karanta lahu ju'azun, lahu ju'arun maimakon lahu huwarun. To su sun karanta da jimun da hamza. Menene ju'azun? Sun karanta biljimi wal hamza, wa huwa sautu shadid, shine sauti mai tsanani. Huwarun sauti mai tsanani, ju'arun sauti mai tsanani. Wa huwa jasadun suni'a, wani jiki ne wanda aka yi suratun majufa, sura wadda abu sassa ba komai ciki, da ya su yadkhulu fi rihu, lokacin da iska yake shiga ciki, wa yakhruju sautan, da iska ya shiga sai wani sauti ya riƙa hita, huwaran mai tsanani, mislul baqar, kamar irin sautin shanuwa. Shikenan sai aka ce gashi shike kaji asalin yadda suka yi suka ci gaba da wutar dan maraki. Aw sautan shadidan, ko wani sauti mai tsanani. Alam yarau, shin wai ba su sani ba ko ba su gani ba su banu Isra'ila, allazina abadu, wannan da suka bauta ma dan maraƙin, ba su ga cewar annahu la yukallimuhu? Waɗanga su ce mu dai kai muna kaza, waɗanga su ce ga buƙata ta, wanga ya zo ce ni ga buƙata ta, amma ga yanan shiru bai ce musu komi ba. Shine Allah ke cewa shin wai ba su ga cewa wanga abin da suke roƙo la yukallimuhu, ba ya magana da su, wala yahdihim sabila, kuma bai iya shiryar da su ga wata hanya. Fa kaifa yattakhazu ilahan, to ya za a riƙe shi a ce shine Allah? Ittakhazuhu, lalle su sun riƙe shi ilahan, abin bauta, wa kanu zalimin, alhali sun kasance masu zalunci, sun zalunci kansu. Don me? Bittikhazihi, saboda riƙa wani Allah a ce shine Allah, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Na'am.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا، قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Wala ma su gida fi aidihim, lokacin da abin da ke ga hannayensu ya faɗi, nadimu, sai suka yi nadama ala ibadatihi, wannan abin da suke bauta. Ana cikin bauta sai ya faɗi, ya faɗi. Wara'au sai suka ga, wara'au sai suka san cewa, ai alimu, suka tabbata annahum qad dallu, lalle sun kobace, lalle wanga ba ubangiji ba ne, an kawai shirme kwana 40. Qad dallu biha wa dhalika ba'da ruju'i Musa, bayan da Musa ya zo. Kun san a wacan wani wuri Musa na dawowa ya zo ya ɗauke shi, ya abin ganshi, ya ƙone shi, ya watsar. Suna ganin haka suka ce a to ba ko Allah ba ne, don Allah ba a yi mai haka. Suka tabbatar da cewa lalle sun ɓace. Wa dhalika ba'da ruju'i Musa, bayan da Musa, annabi Musa ya dawo. Qalu, suka ce la in lam yarhamna rabbuna, idan ubangiji mu bai ji kanmu ba, wa ya gafir lana, kuma idan ubangiji bai gafarta mana ba, bil ya'i an karanta wa ya gafir lana, idan bai gafarta mana ba shi ubangiji. Wa qur'a bitta'i fihima, gare su gaba ɗai an karanta da ta'un. Qalu la in lam turhamna rabbuna wa tughfir lana, sai zan in an karanta da ya, ya zama third person singular plural male. Ya an karanta da ta, ya zama second person kenan ko. Wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ba. In ko an karanta wa in lam yaghfir lana, idan bai gafarta mana ba, wa yarhamna, kuma bai ji kanmu ba, Lanakunanna min al-kasirin, tabbas za mu zan cikin hasararru, alhaliki na waɗanda a halaka ku a ranar lahira. Wa fi ma yati, cikin abin da yake tahe, bayanin halin Musa inda ruju'ihi, bayanin halin da annabi Musa ya samu kai ne bayan ya dawo ilaihim zuwa gare su. Wa qad ahbarahu Allah, amma kamin dawowa Allah ya riga ya bashi labari. Qabala zalika, kamin ya dawo, Allah ya faɗa mai ya ce, Musa, inna qaumaka, lalle mutanenka, ibtatanu, an fitine su, ba da hu, bayan tahiyarka, wa adallahum samiri, akwai wani Musa Samiri ya batar da su. Summa ja'ahum, sai ga Musa ya zo masu, wa wajadahum, ya same su, ala zalika, akan haka. Wa ma dara bainahu wa bainahum, da abin da ya gudana tsakanin Musa da su, duka ayoyin da ke tahe za su yi mana bayani fi zalika. Qala ta'ala, sai Allah ya ce:
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Wala ma raja Musa, lokacin da annabi Musa alaihi salam ya dawo, ila qaumihi, zuwa ga mutanansa, gadabana, yana cike da hushi, min jihatihim, ɓangaren su, asifa, kuma ya hushi din mai tsanani, ai shadidul huzni, mai tsananin hushi. Qala lahum, sai ya ce musu: bi'sa makhtalaftumuni, tir da mai wadda kuka yi mani. In wanga halifanci irin haka halifanci yake, to tir da halifancin ku. Na tahi na bakku ku zama wakilai na, ni ina matsayin wakilin Allah, ku na bakku ku zama wakilan wakilin Allah, amma a ce kun ɗane kun koma bautar ɗan maraƙi. To in irin haka halifanci yake, tir da shi. Min ba'adi, bayan tahiyata, hilafatukum hazihi, sabatan hilafar da kuka yi mai mani da kuka yi wannan, haisu asharaktum, lokacin da kuka hada Allah da wani, a ajaltum amra rabbikum, wato kun gaggautar da al'amarin ubangijinku, taraktum wa'ada rabbukum, kun ƙyale alƙawalin da ubangijinku ya yi muku, allazi wa'adanihi, alƙawalin da ya yi mani, min al-arba'ina, na kwana 40, wa qaddartum mauti, wato kun kaddarta na mutu, saboda kun ga kwana 40 ba ni tare da ku, kun riga kun kaddarta ma na riga na mutu, shikenan bari ku ci gaba da masha ala ra'as salasina, akan kwana 30, saboda kun san jiya mun yi magana cewar kwana 30 ne, amma bayan 30 sun cika da zai isa wurin inda Ubangiji ya yi alkawali da shi, sai ya yi asuwaki. Asuwakin da ya yi, sai Allah ya ce, a tsaya ka zo, tsaya can sai ka sake yin azumi 10, warin bakinka ya dawo. Shi yasa hadisi ingantacce yake cewa warin bakin mai azumi a ɗaya bu inda Allahi ya yi daɗi wurin Allah min rihil miski, bisa ga ƙanshin turaren nan da ake ce ma almiski. Ya ce bayan kwana 30 ko ga ba ganni ba, kun ɗauki cewa na mutu, fagayyartum ba addini sai kuka canza addini bayan bayana. Wa alƙal alwaha, Musa na ganin kowa ya nini, wasu suka ce an yi su da zamrat. Ala ayyati halin, an dai bakka shi waɗannan alluna, ko allo bakwai ko takwas ko tara ko 10, ba su dai wuce 10 ba. Gadaban, saboda hushi, li rabbihi, don ubangijinsa, fatakassarat, a sai ya kakkare ainihin abin da ya isko cewar, ko kuma wasu suka ce fatakassarat, jiwa da ya da alluna, sai wasu allunan suka kare. Wa hadha yadullu ala anna ayna al-yaqini. Mala Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, yake cewa wannan shi ya gwadi ashe abin da ka gani da ijiyarka ashaddu min al-habar al-yaqini, ya yi tsanani bisa ga labarin da ka tabbatar. Da Allah ya ce ma Musa, mutanen ka na can sun riƙa dan maraki suna bauta, Musa ya yadda ko bai yadda ba? Ya yadda. Ya yadda allunan, amma da ya zo ya gani Yana ganin abin da ya gani, bai san sa'ad da ya waci da allunan ba. Ya ta tunkari wannan ɗan maraƙin, ya je ya kame shi ya abin ga. To shine nan mala yake cewa ainul yaqini, kaga abu da ijiya, afalul min habarul yaqini, ashe ta yi tsanani bisa ga ainihin abin da aka baka labari na tabbas. Idh lam yalka Musa al-alwaha inda ma ahbarahu Allah, don Musa bai yi jiwa da alluna ba lokacin da Allah ya bashi labari bil amri, da wannan al'amari, ma yaqinihi bi sihhati al-habar, tare da yana da haƙiƙini, yana da tabbaci cewa abin da Allah ya faɗi gaskiya ne, amma duk da haka bai jiwa da allunan ba, illa ba'da an ra'ahum, sai bayan da ya gani, ala zalika, akan haka. Wa akaza bi ra'si akhihi, ya riƙa hannun shi na dama, ya riƙo gashin kan ɗan uwa ne, ai bi sha'rihi bi yaminihi, da dama, hannun shi na dama, wa lihiyatihi, ya kuma riƙa hannun geme ne, bi shimalihi, da hannun shi na hagu, wato ɗan uwan shi Haruna. Ya jirruhu, yana jawo shi zuwa gare shi, yana ya za kai ka bari ana wanga abu? Ta yaya za kai ka bari a riƙa wani Allah a ce shi za a bauta? Ga ka kana zanne kana cikin su. Rai ne ya ɓaci gadaban, don hushi. Ƙala, sai ahuhu Harun, sai Haruna ya ce, ibna umma, ya kai ɗan uwa, ɗan uwana. Ya ambaci uwa saboda in ana son tausayi galiban to an yi jinginawa wajen yan uwa. In ana son kangarewa da bushewa galiban an yi juyawa wajen uba. Shi sa baka cika jin ana cewa yan uwa, a yan uwa, sai ka ji ana yan uba. Gogo ha, to ni za shi gwada ma yan ubanci, amma ba ka ji an ce a to ni za shi gwada ma yan uwanci. Eh, wajen shari'a yan uba sun yi ƙarfi ko da ga gado ne, amma wurin al'ada fa wadda tausayi da jin ƙai yan uwa. Don haka sai ya ambaci uwa saboda don ya tausaya mashi ga yanayin da ya ga ya bangan shi. Ya ce ibna umma, ya kai ɗan uwana, ɗan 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 uwata, bai fata hilmimi, ka ce ibna umma, wa ƙuri'a bil kasari yabna ummi, sai aka shahe ya kenan ko arada ummi, yabna ummi, yawa, to sai aka shahe ya ɗin. Wa zakarha, ya ambaci uwa a ɗafan domin tausayi li kalbihi, don ya tausaya mai ga zuciyar shi. Don haka sai ya siga cewa yabna umma. Innal qauma, kaga waɗanga mutane, shi sa ya sa alif da lam ɗin. Innal qauma, kaga waɗanga mutane, istidafuni, wallahi sun raunanar da ni, sun ɗauke ni ban da ƙarfi. Wa kadu ya katuluna ni, sun ma kusa su kashe ni sa'ad da na tunkaro su. Fala tushbit bi al'ada'a, don haka don kada ka faranta ma maƙiya, kada ka faranta ma maƙiya rai, domin wanga abun da kake mani za su ji daɗi. To kaga ashe mai hankali biye da rigima ta yi rigima tsakaninku da wani, to kar ku bari ku taimaki maƙiyanku. Za a ce, ah, to ga irin ta nan na haka nan suke zuwa kaza kaza kaza, tana can ta barke tsakaninsu, ko ba haka ba? To shine sai ya ce kakka faranta ma maƙiya rai bi ihanataka iyaya, ta hanyar wulaƙancin da za ka yi mani. In kai mani shi, to su maƙiya za su ji daɗi, waɗanda ba su son addinin, sai su ce yanzu tana can ta barke tsakanin wa da ƙane. Wala taj'alani ma alqawmi zalimin, kada ka sa ni ka kai mun hukunci guda da mutanen da azzalumai, bi ibadatil ijli, ta hanyar bautar dan maraki, fil mu'akhazati, ta hanyar riƙa ne da kai haka. Falamma sami'a Musa kalama akhihi, lokacin da Musa ya ji maganar wanga dan uwan nasa, nadima, sai ya nadama alama fa'alahu bihi, ga abin da ya aikata gare shi. Qala, sai ya ce rabbi gifirli wa li akhi.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Qala, ya ce rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta mani wanga abu da na yi ma dan uwana, na yi kuskure, Allah gafarta man. Wali akhi, kuma Allah ka gafarta ma dan uwana. Asharakahu fi du'a'i, ya hada shi da shi wurin addu'a.
Irda Allahu, domin neman yadda gare shi, wa dab'an lishamatatin bihi, da kuma tunkuɗe, wato ya tunkuɗe dariyar da maƙiya za su yi, sai zan yayi amfani da wannan dama sai ya wannan addu'a. Wa adkhilna fi rahmatika, ya Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamar rahimin, Allah kai ne mahi jinƙan masu jinƙai, Allah kai ne mahi tausayin masu tausayi. Duk wani mai tausayi bai kai tausan ka ba ya Allah, duk wani mai jinƙai bai kai jinƙan Allah ba subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, qala Allah, sai Allah ya ce taqiban don ƙarin bayani ala fi'il Musa wa du'aihi, akan wato aikin da Annabi Musa yayi da kuma addu'ar da Annabi Musa alaihi salam yayi, sai Allah ya ce innal ladzina
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Innal ladzina takhazul ijla, tabbas hakika waɗannan da suka riƙa ɗan maraƙi, lahum ilahan, suka ɗauke shi matsayin abin bauta gare su, sa yanaluhum gadabun, hushin Allah zai same su. Jiya na ce muku saufa ana amfani da ita ga future, kuma future ɗin mai nisa. Sa ana amfani da shi ga future, amma future ɗin ba mai nisa ba. Kenan ga Larabci in na ce sa a zuruka, cikin satin ka kana expecting in zo. Amma ga Larabci in na ce saufa a zuruka, ko baɗi na kai ban zo ba, ba ka zargi, ba ka tunanin cewa wai don me ka ce za ka ziyarce ni. Har muka kawo cewar sai ya kulu sufaha'u minan nasi, ba a daɗe ba sai ko gashi sun haɗe. Amma da Allah ya ce wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, yaushe ne? Ranar tashin alƙiyama. Ashe ita saufa ana amfani da ita ga fi'ili mulari'i mustaqbali wanda yake za a yi nan gaba kuma gaba mai nisa. Sinun ana amfani da shi ga fi'ili mulari'i mustaqbali wanda za a yi amma ba da nisa ba. Shi sa jiya aka yi amfani da saufa, amma yau kun ga sai aka ce sayanaluhum, ba da daɗewa ba. Gadabun minallahi, hushi daga Allah zai same su, ai azaba Allah za ta same su, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa zillatin, da kaskanci, fil hayatid dunya, tun nan cikin rayuwar duniya. Fa uzibu, sai ko ga su an masu azaba din, bil amri bil qatl anfusihim. Lokacin Yahudawa idan suka yi laihi, abin da a tuba shine sai Allah ya aiko girgije mai baki, ba mai ganin wani, sai a ce kowa ya je ya ɗau makami, sai kowa ya je ya ɗau makami, shikenan sai a yi ta yi, wanga ya sara, wanga ya sara. Duk wanda bai da laihi Allah baya ba da ikon a sare shi. Sai Allah ya tabbatar da duk an kashe waɗanda suka yi laihin, sannan sai a jaye girgijen. Da an ɗebe girgijen, shikenan sai ku ga gawawwaki ga sunan. Duk gawa da aka gani nan to wadda suna cikin waɗanda suka yi laihin. Wannan ita ce tuba ga addinin Yahudawa. Amma dibo mu, lokacin da Annabi Musa ya zo musu, sai ya zan an hurhura an ba su tuba cewar ka tuba ga Allah. Amma kowancan lokaci, lokacin Annabi Musa ɗin, haka aka yi masu, aka aiko girgije, girgije mai duhu, suka yi ta saran juna. Bayan an kashe duk masu laihi, sai Allah ya jaya girgijen, suka kwashi gawawwakin suka je suka kai makabarta suka ruhe, shikenan an ƙare. To kaga cewa sai yanaluhum gadabun, azaba za ta same su, min rabbihim, ga ubangijinsu, wa zillatun, da kaskanci, fil hayatid dunya, tun rayuwar duniya. Fa uzubu, sai aka yi musu azaba bil amri bi qatl anfusihim, da aka ce faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ukum ko. Wa kadhalika, kun ga yadda aka yi mu waɗancan mutanen da irin abin da suka yi, najzil muftarina, haka muke saka wa masu ƙirƙirai, su ƙirƙiro aiki ba bisa ga karantawar shari'a ba, su ce addini ne, su ƙirƙiri abubuwa waɗanda yake ba su ga shari'a, su ce shari'a ce, haka za mu saka musu.
Kama jazainahum, kamar yadda muka saka ma waɗancan, najzil muftarina, haka za mu saka masu ƙirƙiri, alallahi, su ƙirƙiri abu su jingina ga Allah, bil ishraki, ta hanya hada Allah da wani, wa gairihi, da wani shi. Wallazina amilu sayyi'at.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wallazina amilu sayyi'ati, waɗannan da suka aikata miyagun ayyuka, thumma tabu, sannan sai kuma suka tuba, raja'u anha, suka dawo suka bar wannan miyagun ayyuka ɗin, min ba'diha, bayan sun aikata, wa amanu, suka yi imani, billahi, da Allah, inna rabbaka, tabbas haƙiƙa ubangijinka, min ba'diha, bayan an yi aikata laihi, ayan tuba, lagafurun, wallahi Allah mai gafara ne, lahum, gare su, rahimun bihim, kuma mai jinƙai ne, ya tausaya zuwa gare su. Wa huna intahat ta'qib, anan ne ƙarin bayani ya ƙare. Thumma taqaddama bi zikril qissa, sai ya ci gaba da ambaton ƙissar ta Annabi Musa da mutanen shi. Faqala, sai Allah ya ce:
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata, ko walamma sakata an Musa gadabu, gadabu sai zan shi a fa'ilin na sakata, shi a fili ko. Walamma sakata, lokacin da algadabu, hushi ya natsu, Annabi Musa ya natsu daga hushi, a kazal alwaha, sai ya ɗauko alluna waɗanda ya jiwa da su, allati alqaha, wannan da ya jiwa da ita. Wa fi nusatiha, a cikin abin da aka rubuta ga allunan nan, ai ma nusa fiha, abin da aka rubuta ciki menene? Nasa kai kutiba, abin da aka rubuta, hudan, akwai shiryuwa, min ad-dalalati, daga bata, wa rahmatun, akwai jinƙai da tausayi, lillazina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗannan da yake suna jin tsoron ubangijinsu, ya khafuna, suna jin tsoronsa. Wa adkhala lama, ya shigar da lam, sai ya ce wa rahamatun lillazina hum lirabbihim ko yarhabun. Sai aka shigar da lamu alal maf'uli, saboda ga maf'uli, li taqaddumihi, saboda mi? Saboda an gabatar da maf'ulun bihi. Ashe asalin kalmar wadda aka ce hudan wa rahamatun lillazina hum yarhabuna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu. To amma saboda za a yi taqdimin maf'ulun bihi, za a fara gabatar da maf'ulun bihi akan fi'ili din, sai aka kawo wannan lamu, aka ce lillazina hum li rabbihim yarhabuna. Na'am.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Wa Musa qaumahu, sai annabi Musa ya zaɓi mutanensa. Dama Allah ya ce mashi ka ɗebi bani Isra'ila ka zo mani da su a nan miƙati ɗin. To sai ya zo ya zazzaɓi duk waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba, su aka zazzaɓi, aka zaɓi mutum 70. Ai 70 rajula, annabi Musa ya zaɓi mutum 70 mimman lam ya abudul ijla, waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba.
Bi amrihi ta'ala, da umarnin Allah. Limiqatina, ya ce ka zaɓo mutum 70 ka zo da sunan miƙatinmu, ay lil waqtin lazi wa'adnahu, ga lokacin da muka yi alƙawali da kai, bi itiyanihim fihi, cewa ka zo da su a wurin, liya'tazuru, domin su gabatar da uzuri, min ibadati ashabihim al-ijla, su gabatar da uzuri na cewar yan uwansu sun bauta ma maraƙi, ga kuma dalilin da yasa suka yi bautai. Fakaraju minhum, sai ya hito da mutum 70. Falamma atau zalikal makan, lokacin da ya zo daidai wannan wurin, ƙalu, sai suka ce ma annabi Musa, lan nu'mina laka, mu haka san ba za mu yadda da abin da za ka riƙa faɗi ba ya Musa, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah. Nan wasu malamai sun ce hatta nara Allah jaharatan, sun faɗi wa ga magana bayyane cewa sai mun ga Allah, ko muna yadda da kai sai mun ga Allah, tunda ai kai ka ji magana ta.
Ya ba su labarin ga abin da Allah ke cewa.
Eh.
Ya ba su labarin ga abin da Allah ke cewa sai da ba.
Eh, saboda an ɗebe su an zo da su wurin miƙati ɗin don su gabatar da uzurin ‘yan uwansu da suka yi bautan maraƙi. To da aka zo daidai wurin sai suka ce, nan ne kai magana da Allah? Ya ce i. Sai suka ce, to mu yanzu duk abin da za ka ce Allah ya ce ba za mu yadda ba sai mun gan shi. Sun faɗi wa ga magana bayyane. Wasu malamai sun fassara haka. Wasu malamai suka fassara cewa hatta na Allah jaharatan, sai mun ga Allah bayyane, mu ga gashi hili da hili. Ban san ko kun gane abin na gani. Hatta na Allah jaharatan, sun waɗi wa ga magana bayyane, suka ce wa Musa sai mun ga Allah. Hatta na Allah jaharatan, suka ce sai mun ga Allah bayyane hili da hili. Ko dai sun waɗi magana hili suka waya ma Musa cewa ba wai raɗa ba, sai mun ga Allah, a'a, kai tsaye suka faɗa mai kai mu sai mun ga Allah. Ko kuma a cewa su kai sai mun ga Allah hili da hili, mun gan shi, ya ce mana eh shi ne, sannan za mu yadda da abin da za ka faɗi. To faɗin wa ga magana sai Allah ya kashe su nan take, su 70 ɗin duk kowa sai ya mutu. Annabi Musa ya koma shi kaɗai. Ya ga cewa to yanzu waɗanda suka yarda da shi ne, an baro duk kwankomiya ɗin, zaɓowa aka yi aka zo da waɗanga. To yanzu in ya koma me zai ce ma mutanen shi? Waɗanga ma da suka zo sun ce sai sun gan shi da kansu, to ina ga waɗancan yanzu in koma in ce masu ai da duk sun mutu. To shi yasa nan sai annabi Musa ya ci gaba da ƙarin bayani dan neman abin nan. Falamma atau zalikal makan, lokacin da suka zo wannan wurin, ƙalu, suka ce, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba ya Musa, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah a bayyane. Fa innaka qad kallamtahu, ai kai kayi magana da shi, tunda kayi magana da shi, fa arinahu, gwada mana shi, ai kayi magana da shi baki da baki, ko akwai wani translator tsakanin ku? Yace a'a. To tunda kayi magana da shi kai tsaye, nuna mana shi yana daidai ina. Fa akazatuhum sa'iqatu, sai tsawa ta fada musu, fa matu, duk sai suka mutu. Fa qama Musa, sai Musa ya miƙe yabki yana ta kuka, wa yad'u Allah, yana roƙon Allah. Wa zalika qawluhu ta'ala, shine abin da Allah ya hikaito mana ya ce, falamma akhazatuhum rajafatu, lokacin da tsawa ta kama waɗannan mutanen, ai alzilzilatu shadida, girgiza ƙasa mai tsanani. Qala Musa, sai annabi Musa ya ce, rabbi, ya ubangiji, law ita, inda kaga dama ya Allah, ahlaktahum min qablu, ai da ka kashe su tun kamin mu iso nan, tun suna can gida cikin yan uwansu sai ka kashe su cikin danginsu ya Allah. Ai qabla khuruji bihim, kahin in hito da su, li yu'ayinu bani isra'ila, don bani isra'ila su gani da kansu, zalika, wannan abun, wala yattahimunani, sai ya zan ba za su tuhumce ni ba. Wa iyaya, ba su kadai din ba, da ma hadda ni ka hada wurin mutuwa, ya zan duk ka kashe mu duk gaba ɗai. Maɗufin alal ha'i can da ya ce walau shi ita ahlaktahum, to wa iyaya, ai da kuma ni. Fi ihlaki fi ahlakatuhum, can da ya ce walau shi ita ahlaktahum, to wal ha'u ɗin nan na ahlaktahum, to shine hadafi din, ahlaktahum wa iyaya.
Ka kashe su da ni. Wa qala Musa, annabi Musa ya faɗi hadha wannan tasliman liqada'illahi, don miƙa wuya ga hukuncin Allah. Wa in kana lam yusbiq minhu, ko da yake ba wani yanda ya rigaye shi, ma yujibu halakihim, abinda ba wani abin da ya gani wanda ke gwadin cewa za su halaka, kucam sai dai kawai ya ga halakar. A tuhulukuna, ya Allah, yanzu za ka halaka mu, bima fa'ala sufaha'u minna, ga abinda wawayen mu suka yi. Ba hamu muka yi ba, waɗanda duk ba su bauta ma ɗan mariki ba. Allah, waɗanda da na zo da su. Ya manta wagga maganar da suka faɗi, ita kanta tana da nata muni. Eh, Allah, za ka halaka mu bima fa'ala sufaha'u minna, ga abinda wawayen mu suka yi. Kuma haka sunna Allah take. Idan ya kashe da aka ƙi, to in aka taɓa shi, in abin ya zo da wanda ya taɓa da wanda bai yi ba, duk sai abin ya taɓa kowa, kamar halin da muke ciki yanzu. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in, ya ce wallahi sai na jarabta ku da wani abu min al-khawfi, na tsoro. To abinda aya ke nuhi, nan gaba sai magidanci ya shiga cikin gidan shi amma bai da kwanciyar hankali, cikin tsoro yake. Wallahi sai an cimma lokacin. Ko an cimma lokacin? Nan gaba sai an cimma lokacin da ga tahiya ta kama ka, amma kai ta inda inda ka kware hula ka koma kamar yad, ka kware kamar yad, saboda ɗaya za ka je ɗan dumi, ko za ka je ɗan sado, ko za ka je abigga ɗan gulbi. Eh, wallahi sai an cimma lokacin. Ko an cimma shi? Allah ya ce sai na jarabta ku da wani abu na tsoro. In gidanka kake, cikin tsoro kake. In bisa mota kake, bisa hanya, cikin tsoro kake. In gona ka tahi, cikin tsoro kake. Ya ce zai a cimma lokacin da sai na jarabta mutane da irin wannan. Walju'i, ya ce kuma sai ya jarabta mutane da yunwa. Za a yi lokacin da manoma sun nome abin nomansu, a je a tattara a banka mai wuta, ko a zo a azama garin haraji, sai kun sayar da abin ku tattara kuɗi ku je ku kai. Wallahi sai an cimma lokacin. Har an cimma lokacin. To kaga ta yaya za a yi a ce ba a yi yunwa ba? Kaga dole a yi yunwa. Wani kasin minal amwali, sannan ya ce zan jarabta ku tawaya ta tattalin arziki sai ya zo maku. Za a cimma lokacin da za ka kewaya ka ga cewa shanu an kore, tumaki an kore, awaki an kore, kai wasu wuraren har zai kaji za a yawo da buhu ana kwasa kaji ana jefawa cikin buhu. Babu ya Allah ya ce sai an yi wannan lokacin. Tawayewa ta dukiya, wal anfusi, kuma a yi ta rasa rayuka. In yanzu na rance na ce wallahi tallahi jihar Zamfara an kashe mutum ya kai 15 daga bara zuwa bana, wallahi da waya in yi kafara. Mutum 15.
Mutum 500 kake nufi ko?
To kaga da Allah ya ce wa naqasin min al-amwali wal anfusi wa thamarati, ‘ya'yan itatuwa. Yanzu idan kana da mangwaro ya yana can wajen dajin nan na bayan banki, in za ka je ɗiba kila sai ka yi gayya, amma da wuya ka miƙa kai kaɗai, kana ganin ana iya ɗauke ka da can ai gaba. Eh, kaga na kasu mina samarati. To amma sai Allah ya ce wa bashir sabirina, idan an samu irin wannan lokaci ya zo, to ai masu haƙuri a yi masu albishir. Su wane ne? Ta yi wani ce ni ne, ta yi wancan ya ce shi ne, ta yi wacce ta ce ita ce. Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun, waɗannan da in musiba ta same su ba su danganta ta ga kowa, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za su mai da ita zuwa ga Allah. Kamar yadda na faɗa jiya, wagga musiba da muka gani ta yi ƙarfin duk wanda zaka jingina gare, duk wani wanda kake tunanin ka danganta ta gare shi, wallahi ta yi ƙarfin shi. Ɗauki misali, in ka ce sakacin sojoji ne, akwai matan sojoji zai yawa suna can suna ta kaba, sun zama gwaraye jawarawa. Ina mazan su? Suna lahira. 'Yan sanda Akwai waɗanda da yawa matansu duk mazan sun tahi, an kashe su wurin wagga matsala. In ka ce lehin ai 'yan siyasa ne, inda harkar su ce ta siyasa, ai da an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. 'Yan siyasa zai yawa daga bara zuwa bana, Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suka sheƙa lahira, ko ba haka ba? Almajirai sun tahi, malamai sun tahi, manoma sun je, 'yan binni, 'yan ƙauye ma zama tarihi. To shine nan Annabi Musa alaihi salam yake magana cewar Allah ka ji kanmu, ka gafarta mana. Shine abin da wannan istifhami din yake magana. Ai la tu'azzibna, ya Allah kakka azabta mu, bi zambi gairina, da zunubin da wasu suka yi ba mu mu kai shi ba. In hiya, wannan fitina fa ba komi bace, allati waqa'at fiha sufaha, wadda wawaye suka faɗa a ciki, illa fitnatuka, wato sai jarabawa kace, ibtila'uka, jarabawa ce taka wadda ka kawo ta, tadullu biha man tasha, kuma da wannan jarabawa din duk wanda kaga damar bacewa shi sai ya ɓace sanadinta. Wa tahdi man tasha, kuma duk wanda kaga damar shiryawa sai ka shiryar da shi sanadinta, ai hidayatuhu. Anta waliyuna, Allah kai ne.